Jama'a, barkanku da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yaƙin basasar da ake a Ethiopia ya ta'azzara yayin da Prime Minister Abiy Ahmed ke cewa nan ba da jimawa ba ne za su gama da waɗanda ya kira makiya. A Turkiyya, tattalin arzikin ƙasar da ke samun koma baya da kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar sun sa shugaba Erdogan na rasa goyon baya. Prime Minister Ethiopia Abiy Ahmed ya ce nan ba da jimawa ba ne za a gama da waɗanda ya kira abokan gaba, yayin da yake sanar da cewa sojojin gwamnati sun sake kwato garuruwa da kuma biranen da a da suke hannun 'yan tawaye. A lokacin da yake jawabi a fagen daga, Prime Minister ya ce mayaƙan 'yantar da al'ummar Tigray sun yi asara sosai a lokacin da gwamnati ta karɓe garuruwa masu mahimmanci a yankin Amhara. Amma ƙungiyar 'yan tawaye ta Tigray ta ce janyewarsu daga yankunan wata dabara ce ta yaƙi. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton wakilin BBC Emmanuel Igunza daga birnin Nairobi.
A yaƙin basasa Ethiopia ana ikirarin samun galaba sosai, to amma babu abin da ke dimin. A lokacin da dakarun Firaminista Abiy Ahmed suka ce sun sake karɓa iko da garuruwan Desi da Kombolcha masu mahimmanci ta fuskar tsaro, ya yi amfani da kafofin yada labaran gwamnati wajen isar da saƙo ga mayakansa.
Kawo yanzu nasarar da muka samu gagaruma ce, makiya sun yi asarar ɗimbin mambobinsu, 'yan tawayen TPLF da yawa sun miƙa wuya. Abokan gaba sun kasa kare kansu daga farmakin dakarunmu, amma babban burinmu shine mu kawo zaman lafiya da wadata a Ethiopia.
To amma a wasu saƙonnin Twitter, wani kakakin TPLF ya ce dubara yaƙi ce ta sa suka janye daga yankunan da gwamnati ta yi ikirarin ƙwacewa. An katse hanyoyin sadarwa a sassa da dama na ƙasar. Wannan ya sa da wuya a iya tantance yankunan da ke ƙarƙashin ikon kowane ɓangare. A 'yan kwanakin da suka wuce, da alama sojojin Firaminista Abiy Ahmed su ne ake fatattaka yayin da 'yan tawayen Tigray na TPLF ke ƙwace garuruwa. Yanzu ba a san ko me yasa gwamnati ke samun galaba ba. To amma an yi amanna cewa amfani da jirage marasa matuƙa da kuma ɗaukar ɗimbin sabbin sojoji sun taimaka wa dakarun tarayyar. Rikicin da aka kwashe shekara ɗaya ana yi ya jefa jama'a cikin babban matsala. An hallaka dubbai kuma akalla mutane miliyan 8 na buƙatar agajin gaggawa. Sasantawa a ƙarƙashin tarayyar Afirka ta cije, ƙasashen duniya kuma na jin takaici da kuma nuna damuwa game da makomar ƙasar ta Ethiopia. Da alama dukkan ɓangarorin biyu sun ƙi su yi sassauci. Abubuwan da suka faru a fagen daga a baya-bayan nan sun nuna cewa har yanzu da sauran yaƙi a gaba.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mataimakin shugaban ƙasar Burundi ya ce aƙalla mutum 38 ne gobara ta hallaka a babban wato gidan yaron babban birnin ƙasar na Gitega. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce akwai kuma wasu mutum 70 da suka sami munanan raunuka, kuma da yawa daga cikin waɗanda suka mutun dattawa ne. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Burundi ta ce wata matsalar da ta shafi wutar lantarki ce ta janyo wannan gobara. Aƙalla mutum huɗu aka kashe sannan wasu 20 suka jikkata bayan wata fashewar da aka samu a birnin Basra na Iraki. Fashewar ta faru ne kusa da wani asibiti inda akalla wata motar bas guda ta lalace. Jami'an sojoji sun ce wani babur ne ɗauke da bama-bamai ya tarwatse. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce mayaƙan Islama a arewacin Mozambique sun kama mata da kuma 'yan mata fiye da 600 a shekaru ukun da suka gabata. Human Rights Watch ta ce an kwashe su ne a lokacin wani farmaki da aka kai kan garuruwa da kuma ƙauyuka, sannan aka tilasta musu auren mayaƙan. Ko da yake an kuɓutar da wasu, amma har yanzu da yawansu na hannun mayaƙan. Gwamman 'yan gudun hijirar Rohingya a Birtaniya da kuma Amurka sun kai ƙarar kamfanin Facebook zuwa wata kotu a California, inda suke neman dala biliyan 150 game da rawar da Facebook ɗin ya taka a kisan ƙare dangin da aka yi wa 'yan uwansu. Suka ce Facebook ya rura wutar kalamai na ƙiyayya sannan ya gaza kare tunzura rikici.
Facebook, wanda yanzu ya koma Meta, bai ce komai ba game da waɗannan zarge-zarge. To a Turkiyya kuma jam'iyyun adawa sun sake yin kiraye-kirayen da a gudanar da zaɓukan wuri. Tattalin arzikin ƙasar dai yana ƙara lalacewa bayan faɗuwar darajar kuɗin ƙasar, wato lira, wanda ba a taɓa ganin irin haka ba a tarihi. Kuɗin ƙasar dai ya rasa kashi 47 cikin 100 na darajarsa akan dalar Amurka a bana, lamarin da ya sa ya fi kowane kuɗi lalacewa a duniya. Masana tattalin arziki dai sun ɗora alhakin hakan akan wasu manufofi na shugaba Recep Tayyip Erdogan. Ga Halima Umar Sale da fasarar rahoton Ola Garin daga birnin Istanbul.
Matsanancin hauhawar farashin kayayyaki da kuma faduwar darajar kuɗi. Darajar kuɗin na ta faɗuwa cikin sauri, ta yadda da wuya a iya sa ido a kai. Ga Turkawa, canjin kuɗin ba shi da kyan gani. Lira ba ta da wata daraja.
21. Seç, seç, seç.
A wannan kasuwar kayan lambun, 'yan kasuwa irin su Diyadin na saka sabbin farashi kowace rana, yayin da masu saye ke nuna damuwa.
Diyor bunlar bu fiyata nasıl olmuş yani?
Me suka ce game da waɗannan farashin?
Bu fiyat pahalı.
Yana da tsada.
Bu kadardı, bu kadar olmuş.
Da haka yake, haka yake yanzu ma?
Ha.
A nan, kamar sauran wurare, da yawa suna ƙirga kwabbansu. Wannan ita ce Kasımpaşa, unguwar Istanbul inda shugaba Erdogan ya girma. A al'adance ɗaya daga cikin manyan wuraren da yake da ƙarfi. Yilmaz Choro ya ga farashin, sai kawai ya wuce. Dole ne ya ci bashi don ya rayu, kuma yana fushi da shugaban ƙasar.
76 yaşındayım. Böyle bir idare daha ömrümde görmedim. En bozuk
Ina da shekara 76, a rayuwata ban taɓa ganin gwamnati irin wannan ba, hatta gwamnatocin da suka fi muni. Hatta mulkin soja ba su yi haka ba, na zaɓe shi, amma na yi nadama sau dubu.
Hayatımda görmedim.
Ben ekonomistim.
A kwanakin nan idan shugaban ƙasa ya ce ƙala game da tattalin arziki, sai darajar lira ta faɗi. Ya haƙaƙe cewa rage kuɗin ruwa zai daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Yawancin masana sun yi amanna da akasin hakan.
Bu ekonomik kurtuluş savaşından da
Idan muka samu nasara ta amfani da wannan sabon tsarin, ina tsammanin za mu sami kyauta mai daraja.
Wannan farfesan kan harkar kuɗi ya ce manufar shugaban ƙasar mummunan kuskure ne.
Na tabbatar wannan sabon tsarin ba zai yi aiki ba, kuma za mu yi hasarar kwanaki da kwanaki, shekaru da shekaru, kuma ina tausayawa matasan Turkiyya, don haka suna ƙara zama matalauta kuma suna rasa dukkan burinsu.
Yayin da asara ke ƙaruwa, shugaban na Turkiyya ya ce jama'arsa kada su firgita. Wasu ba su yanke ƙauna a kansa ba, a cewar Munir Tatari, wani dillalin zinare a babbar kasuwar Istanbul tsawon shekaru 30 da suka gabata.
Halkın başkana, Cumhurbaşkanına güven.
Ina ganin jama'a a nan sun amince da shugaban ƙasa domin sun yi amanna cewa zai fitar da su daga wannan ƙangin.
İnanıyor Türk halkı. Bir de karşısında
Har ila yau babban dalilin ƙarfinsa shine rashin adawa.
Ga abin da ke jiran waɗanda suka yi adawa da shugaban. Kwamitin marhabin na 'yan sandan kwantar da tarzoma. Ko da kuwa ƙaramar zanga-zanga ce kamar wannan. Ya zuwa yanzu shugaban na Turkiyya baya fuskantar matsala, amma kwarjininsa na raguwa yayin da darajar lira ke faɗuwa. Kuma yana fuskantar zaɓe a shekarar 2023 ko ma nan ba da jimawa ba idan jam'iyyun adawa suka sami yadda suke so.
To a fagen wasanni kuma, Liverpool na fafatawa da AC Milan yanzu haka a gasar Champions League, kuma har yanzu dai babu ci tsakaninsu. Tun da farko a daren yau din RB Leipzig ta doke Manchester City da ci 2-1 a wasan rukuninsu na ƙarshe a gasar. Amma sakamakon wasan bashi da wani tasiri saboda tuni sun sami cancantar kaiwa zagaye na gaba a matsayin waɗanda suka yi nasara a rukuninsu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.